Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishin miji na kashi na 12. Ta rungumo Jawad ɗin tana jin wani iri. Halayyar Jabir ta fara canzawa bayan ya mata ƙarya ɗazu, yanzu kuma yawa yaran shi. Me haka kuma? Ta fara rarrashin yaran har dai ya saki fuskar shi ta miƙe tana faɗa musu su kashe kallon, an fara kiran magariba, su je su yi sallah. Ta nufi ɗakin ta, kanta a cinkuce da tunanin wannan sabuwar halayya ta Jabir. Wasa wasa aka isha'i babu Jabir, babu labarin shi. Suka ci gaba da cin abinci ta da yaran a plate ɗaya, suna ta faman faɗin Abba ya ki dawowa, sai dai ta ce musu yana hanya kawai. Har ƙarfe 9 shiru, sai kuma gabanta ya fara faɗo. Kar dai a ce wani abin da ya same shi kuma, tunda bai saba haka ba. Ko fita ya daɗe zai kira ta ya faɗa mata abin da ya tsayar da shi, amma yau bata san da fitar ba, sai dai kawai ta ji ya fice, ga har 10 ta kusa bai dawo ba. Gabanta na ta faɗuwa, ta fara kiran wayar shi, shiru bai ɗaga ba. Kira huɗu bai ɗaga ba, ta ajiye wayar jiki a mace. A ran tana addu'a Allah dai ya sa lafiya, amma abin da ɗaure kai matuƙa. 10 ta wuce, ta raka yaran ɗakin su, ta musu addu'a suka kwanta, ta da falon ta buga tagumi. Tana kuma tunanin mafita. Bata haƙura ba, ta ci gaba da kiran wayar shi har lokacin bai ɗaga ba. Ta kuma duban lokacin, ƙarfe 10:56. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ci gaba da maimaitawa. Misalin ƙarfe 11:06 dot ta ji hon, ta miƙe zumbur tana sake ajiyar zuciya. Jin an buɗe gate ɗin gidan, sai kuma ta ji an shigo. Tana nan tsaye tana fuskantar ƙofa. Fuska falfara'a da annuri, har da wata 'yar waƙa, ya murda ƙofar yana buɗewa. Kuma sai ya tarsu ganin Zubaida a tsaye ta zuba ƙofar idanu. Ya ɗan sosa kai ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "Hayati, baki kwanta ba?" Bata motsa ba sai gaban rigar shi da ta tsira idanu tana kallon shatin lips ɗin mace a jikin rigar Jabir ɗin. Ga jan baki na raɗau kamar an zana. Ya ƙaraso zai rungume ta, ta yi saurin ja da baya. Ya ɗan zaro idanu zai buɗe baki kenan ya mata magana, sai ji ya tawo wasu irin taurari masu tartsatsi sun tarwatse a idanun shi. Zubaida ta falla mishi marin, ta kuma ɗaga hannu ta ƙara daɗa falla mishi wani marin a ɗaya gefen. Ya ja baya da sauri yana zaro idanu kafin shi ma ya ɗaga hannu. Da sauri ya sauke hannun yana duban ta da wani irin duba. Ta zura mishi idanu ita ma ranta matuƙar ɓaci. Ya girgiza kai kurum har zai raba ta ya wuce, sai kuma ya tsaya ya ce, "Na miki uzuri, alƙawari ne na ɗaukar wa kaina cewa ba zan taɓa ɗaga miki hannu ba. Ban san me ya hau kanki ba har kika mance da waye a gaban ki ba, Zubaida. Amma ki sani kin yi na farko kuma na ƙarshe. Idan kika kuma irin wannan kuskuren, mu duka abin ba zai mana kyawu ba." Ya raba ta zai wuce, ta yi saurin shan gaban shi. Idanunta na tsiyayar da hawaye, ita ma ta dube shi. "Wannan dalilin ne yasa ka ce sai na dawo dama? Wani irin laifi na maka da har girman shi ya kai kusanta kanka ga halaka? Mace Jabir, kamare ni? Karama abin da na maka, ka doke ni, kamar duk abin da zuciyarka take ganin ya dace. Da ce kuma ka kusanta kanka da zina. Har wata rana ni ma a rama akan yarana, bana son in tsane ka." Amma ta bata ƙarasa bai saka hannu a kafaɗa ita yana jijjiga ta, murya sama yake faɗin, "Ki dawo hayyacin ki Zubaida, ki nutsu. Nace wannan ba halayya ki bace ba. Me na miki da zafi har da zaki jefe ni da ƙazafi mai muni irin haka? Zina Zubaida?" Ya sake ta yana yin baya, yana jin wasu irin ƙwalla masu zafi na taruwa a cikin idanun shi. Wai shi ne Zubaida ke jifa da kalmar zina? Kanta ta ji ya sara mata, ta dafe kan nata, sai ta fara ja da baya da sauri, kuma sai ta nufi ɗakin ta. Yana ji ta rufo ƙofar, sai da saurin sa ya rintsa idanun shi. Kenan bai tsira ba, abin da yake gudu tun ba je ko ina ba har an same shi. An samu wani algungumin da ya zagayo ya zo ya faɗa ma Zubaida cewa sun fita da Tahsina. Gashi na har an burkice mishi ita, abin da bai taɓa faruwa tsakanin su ya faru. Zubaida ta ɗaga hannu ta mare shi, ta bi shi kuma da munanan kalami. Ya dan shafo sumar kanshi yana da mishi idanu, yana son Zubaida sanda baya jin zai iya wata mace irin shi. Amma ita ma Tahsina yana son ta, baya jin zai iya rabuwa da ɗaya daga cikin su. Yau kaɗai da suka haɗu da Tahsina, yadda take nuna mishi soyayya, ji yake ba zai iya rayuwa ba muddin bai aure ta ba. Ya gyara kwanciyar shi kan kujerar da yake kai. Bari ya bata lokaci, ya tabbata za ta saurare shi, batun ɓoyen nan duk ba zai yi ba. Kafin nan gaba a zo a haddasa mishi fitinan ma da tafi wannan. Ran shaɓace yana ta tunane tunane, yana jin vibration ɗin waya ya ki ɗaga a ƙarshe ba sai ya kashe wayar gabaki ɗaya. Kuka ta ci ba na wasa ba, idanunta suka yi santin. Yaushe za ta huta? Yaushe Jabir zai daina yunƙurin halaka ta da sauran numfashinta? Abin duk ya wuce kule-kulen 'yan mata, kuma yanzu har ta kai a bar mishi alamar da dole an san za ta gani. Da me ta rage Jabir a zaman auren su? Ta ƙara share hawayen da suka yi tsayawa, tana jin zuciyarta na wata irin tsinkawa. Jabir ne ya faɗa tarkon mace, gashi ya fara mata wasu halayya waɗanda ba nashi ba. Sai zuguri zuciyarta na ta farfasa, tana jiran ya biyo bayanta, ta ji kuma da wace irin kalar ƙaryar zai tunkare ta. Sai dai ga mamakin ta, har dare ya tsala shiru Jabir bai biyo bayanta ba. Tana ta kallon ƙofa tana jira ta ji ya turo ƙofa ya shigo, amma har barci ya fara fuskarta tana kokawa da tunaninta. Bai shigo ba. Tunani dai kam ta yi shi ya fa irga. Maza har kullum kamar hawainiya suke, kullum canza kala da launi suke, sannan duk wayanki.
Wata rana sai sun ƙure ki. Ta ɗauka abin mai sauƙi ne, ashe wannan karan abin da zafin shi ya sauko. Ta kuma tuno chatting lips ɗin nan, wai Jabir ne ya iya haɗa jiki da wata ɗiya mace har ya haɗa baki da ita. Ta girgiza kai kawai da sauri, jin numfashinta na barazanar ɗaukewa. So take ma ta yi baccin ya ɗauke ta ta huta da wannan tunanin da take. Ta miƙe ta sako daga kan gadon ta fara zagaye ɗakin, sai kuma ta wani tunani kamar fa ta yi wauta, kamar ta ɓarar da wata dama ta je ta marin Jabir da nuna mishi fushinta a gaban shi. Me yasa bata mishi ta yan bariki ba yanda yayi mata shi ma? Wata zuciya ta ce, Zubaida kishi ne fa baya da linzami. Da ƙyar ta samu ta yaƙi shaiɗan da ke ta bijiro mata da wasu irin tunani marasa kan gado. Ganin baccin yaƙi ɗaukar ta, sai ta faɗa toilet ta ɗauro alwala ta fara nafilfili. Tana faɗa wa Ubangiji damuwarta har asuba ta kusa, sannan bacci ya fara fusgarta. Ta koma kan gadon ta kwanta. Bakin ta ɗauke da salatin Annabi, bata daɗe ba bacci ya awon gaba da ita. Shi ya shigo ya tashe ta sallar asubahi, ga mamakin shi ma sai ya iske ta saman sallah tana sallah, sai ya juya kawai ya tado yaran suka tafi masallaci. Garas ta tashi da ita dan zuciyarta ta yi mata fes, babu sauran kunci mai hana bawa sukuni sai dan wanda ba a rasa ba. Ta kuma ɗauki aniyar gyara gidanta da ahalinta da dukkan zuciyarta. Ɗakin ta suka nufo su duka. Shi da su Hunef ne, yaran na gaba shi yana bayan su. Lokacin tana tsaye gaban miro tana saka ɗan kunne, yaran suka ƙaraso suka rungume ta. Suka gaishe ta amsa tana kowannen su kiss, yana tsaye yana kallon sa yana jin daɗin ganin yadda ta saki ranta. Shi da ma ya san jiya ba Zubaida shi bace wallahi aka si aka samu. Yaran suka fice bayan ta musu tunan yau Monday a je a shirin school. Yaran na fita ya rufe ƙofa ta dan wayo ta kalle sai kawai ta galla mishi harara. Ya washe haƙora ya matso rungume ta yana faɗin, ki rungume yaranki, ga mijinki a tsaye kin manta da shi. Ta ɗan langabar da kai ta ɗan zame ta durƙusa ta gaida shi, amsa yana miƙar da ita tsaye. Suka ƙarasa kan gado a tare suka zauna yana faɗin, hukuma sai da rarrashi, ga Jabir a gaban ki, ki mishi da hukuncin da ya dace da shi. Tabbas yayi laifi, amma idan aka mishi afuwa yana godiya, idan kuma hukuncin aka yi shi ma ya karɓa da hannu biyu cikin girmamawa. Kaina a ƙasa sarauniyar mata. Dan sa hannu ta dungure shi ta dan tare baki tana faɗin, ni dai na ki wannan wayan. Ta zame ƙasa ta riƙe hannayen shi, idanun da sun yi ƙwalƙwal sai sheƙin hawaye suke. Kanta a ƙasa ta ce, ka yafe min mijina, don Allah ka yafe matarka kuskurenta. Wallahi ban san me ya shiga kaina ba. Kafce baka min sallama ba, ban san ina ka tafi ba, ko baka kira ni ba kamar yadda ka saba ba, ni kuma na ta kiranka baka ɗauka ba. Hankulan mu ni da yara duk ya biya tashi, da ka shigo kuma sai ga haka kana ta dariyar ka saɓanin yadda muka yi zaton wani abin ne ya same ka. Wallahi shirin sheɗan ne, don Allah ka yafe min ko zan samu sukuni. Wata ƙarfa ajiyar zuciya Jabir ya sauƙi, ashe saɓanin tunanin shi ne ma, shi ya tunanin wani ya zo ya faɗa wa Zubaida ya gan shi da mace ne, ashe ita tunanin yana lafiya ma yasa take ya saka ta mare shi. Ita kuma ta yi haka ne kawai don ta kawar da duk wani shakku ko tunani daga zuciyar Jabir ɗin, tunda ya fara mata ɓoye-ɓoye. A yanzu gaba bata san kuma me zai faru ba, kuma idan ta yi fushi da shi ko ta juya mishi baya kamar ta haɗa mishi kayan shi ne, ta ɗauke shi ta miƙa mata shi. Kuma tabbas ita ce arwa, don daga lokacin da kishi da zafin zuciya suka ɗebe kika fushi da mijinki akan kula mata, to kamar kin buɗe mishi wata gwaggwabar ƙofa ce. Kin ce jika gastan lokacin da abin zai kwaɓe kuma sai kin fi kowa damuwa. Sannan kuma ki ce ya guje ki, ya fifita ƴan mata akan ki, yana ba su lokaci lokacin da ke bai baki ba. Ya saka hannu ya ɗago ta yana faɗin, tashi mata Jabir cikin farin cikin shi, cikon farin cikin shi, na yafe miki tun ajiya, na san dama sai shaiɗan ne, domin haka ba taɓa faruwa ba tsakaninmu ba, ni ma ki yafe min tayar muku da hankali ne, wallahi wani uzuri ne ya fitar da ni, wayar kuma tana mota, amma don Allah ki haƙuri ke ma kin ji gimbiyar Jabir. Ta kuma jinjina irin rainin hankalin Jabir. Ko uzuri kuma wayar na mota. Ta ƙirƙiro yaƙe kurum tana ta wasa da yatsun hannunta. Irin da ya kama bata saki jiki ɗin nan ba, ta ce, na kasa yafewa hannun da ya taɓa abu mai daraja a gona, ban san hukuncin da ya dace in ɗauka akan shi ba, ko za a mishi bulala ne? Ya dube tana ɗan kashe mata ido, ta murguɗa baki, sai kuma ta langaɓe kai ta kalar tausayi ta sadda kanta ƙasa. Ya ɗan yi mata cakulkula yana faɗin, ni fa wancan Zubaidan nake son gani, ba wannan mai shiru shirin ba. Wancan Zubaida da idan muna shagali za ta kalle ni ta ce min Jabir ni fa ban ƙoshi ba. Ta san shagalin da yake nufi, dole ta saki ranta suka dinga ƙyaƙyata dariya. A nan dai komi ya wuce suka fito hannun sarƙe da juna, suka nufi kicin a tare suka shirya breakfast. Duk da ta so ya je ya shirya tafiya a office, amma ya kafe sai ya taya ta. Shi kuma ya fi son komai ya wuce ne su koma rayuwarsu kamar ta da, kuma bai son ya shiga ɗakin Tasina ta kira ga daga kira ya shagala da abin da yake ya manta a gida ma yake, shi sa ya tsaya a kicin ɗin. Duk da dai zuciyar shi na tana mishi begenta, da ƙyar dai ya samu ya tafi ya shirya ɗin, ya ga sauran saboda ya ga sauran kwai kawai kaɗai ya rage ta soya. Still kuma yana shiga ɗaki ya iske wayar na ta vibration, bai ɗauki kiran bai nufi toilet don ya shirya.
Kafin ya makara. A dining suka haɗu su duka da yaran, abin gwanin sha'awa, suka breakfast ɗinsu mai cike da kwanciyar hankali. Wanda rabar da su irin shi tun kafin ma su samu saɓanin nan da Fatiha. Har bakin mota ta rako su shi da yara da suke shirin makaranta, zai biya ya sauke su kafin ya wuce aiki. Mai gadi ya buɗe mishi gate suka fice. Ai kam suna fita mai gadi na rufe ƙofa. Zai miƙi santa kenan, kamar an ce ya ɗaga kanshi, sai suka haɗa idanu da Tasina a zaune saman boot ɗin motar ta sanye da hijab, idanunta sun yi luhulu, gaban shi ya faɗi. Har zai gifta motar ta ya wuce, sai ta dirko ƙasa tare da tare hanyar, tana wullo mishi harara da waɗannan idanun nata manya manya. Idan taka burki yana faɗin, "Subhanallahi." Aira ta ce, "Abba ba ta da hankali ne? Na ga ta dira gaban mota." Ya juya ya dubi yaran sanda Tasina ta fara takowa zuwa inda ya tsaya yana faɗin, "Kar wanda ya fito, barin ganta ko ba ta da lafiya ne." Suka jijjiga kai kurum. Dab da ta iso ya tare ta yana ƙoƙarin hana kan hararta, dan ba ƙaramin mamaki ta bashi ba. Kai ta ma fara bashi haushi gaskiya. Tana niyyar kamo hannun shi yayi baya da sauri yana faɗin, "Sina, lafiyar ki? Me ya kawo ki anguwan nan da safe?" Ta kuma matsawa ta riƙo hannun shi, ya doke hannun ya ci gaba da faɗin, "Saurara da Allah, na ce miki me kika zo yi unguwan nan? Kin san zan fito da yara tun da yau Monday ne. Kike tunanin za su je ne? Me kike tunanin za su je su faɗa uwarsu ne a gaban su kuma kike ƙoƙarin taɓa hannuna?" Ta zaburo mishi ita ma tana faɗin, "Yara kuma? To ni na ruwana da yara da abin da za su faɗa a uwarsu. Ni dai abin da na sani kai na biyu tunda muka rabu jiya ina ta kiran ka ki ɗaga wayata, ƙarshe ka kashe ta. Still yau ma you didn't pick my call." A ya kyaci ya ja tsaki kamar zai juya, sai kuma ya ce, "Shine sai ki yi deciding ki biyo ni gidana ko? Me ya kanki ne da baki tunanin me zai faru? Ki ma fa mace ce. Jiya a gunki na wuni, kika hana ni wayata in kira matata in faɗa mata uzurin da ya riƙe ni har dare ina gunki. Kin san dole zan fuskanci ƙalubale a gidan idan na dawo. Shine ke tunanin zan ɗaga wayar ki kuma baki tunanin ki dan bani space in dan kwantarwa da matata hankalinta?" Ta wani hayyuko mishi, "Mata? Wace mata ce zaka yi wa rarrashi? Mata da duk duniya an shaida ba ta kishin ka? Mata da take taya ka fira a waya da 'yan mata? Matar da take raka ka zance kake faɗa min zaka rarrasa dan ka zo guna ka kai dare bata sani ba? Oh, wonder shall never end." Ta riƙe baki mamaki kamar zai kashe ta. Ya dube ta da mamaki inda ta ji duk waɗannan bayanan. Ya gyaɗa kai kurum ya ce, "Kar ki bari tun kafin tafiyar mu ta nisa ki ce za ki fara crossing limit ɗinki a tarayyar mu Tasina. Zubaida ita ce zuciyar duniya ta da farin cikin Jabir. Mace ce har mace, gwanar iya ladabi da biyayya da zai wuya a matan wannan zamanin a sami irin ta. Sannan ki sani ba rashin kishi yasa take min duk wannan abubuwan da kika lissafo ba. A cewar ki, ki sani wannan shine true love, soyayyar da babu algus ko kaɗan a cikin ta. Zubaida tana so na, sanin take mini ya saka take son duk abin da nake so fiye da yadda nake son shi ma. Burin faranta min yasa take danne kishin ta duk dan in yi farin ciki. Ba za mu shirya ba muddin kika ce zaki dinga sako matata a cikin shirminki. Ki juya ki koma inda kika fito. Wallahi tun kafin in datse igiyar alakar mu a yanzu yanzun nan." Hawayen bakin ciki ke ta faman turere ne son fitowa daga gurbin idanuwanta. Ba taɓa ci mata fuska ba haka ba, ba taɓa duban cikin idanunta an haddasa mata wa'annan maganganun har haka ba. Sai yau akan wata banza ba gidajiya. Ta gyaɗa kai kurum bata ce komai ba, ta juya ta shiga motar ta, zuciyarta na wani irin tuƙuƙi. Ta ci taya kamar za ta bige shi, ya tsalle baya ta figi motar ta gaba. Ya juya shi ma ya shiga motar shi ya taya. Yaran za su fara tambayar shi, ya daka musu tsawa ya ja motar shi. Shi ma a fusace, gashi yara sun yi late a school dan har 8 ta gota. Shi ma kuma ya yi late a gun aiki, yana sauke yaran ya ja musu mugun gargaɗi kada wanda ya saki ƙaiƙayin baki da zafin ɗumi ya kai shi ya je ya faɗa Zuba abin da ya faru, tunda ya san sun gani ko da ba sa jin abin da suke faɗa. Yaran ba kaɗan ba suka tsorata dan abu ne da bai taɓa musu ba. Tsawa ko Zubaida idan ta yi musu sai ya mata faɗa, sai ya yi mata faɗa. Haka ya saka suka sha jinin jikinsu. Ya ba da haƙurin late ɗin da suka yi. Bayan sun wuce ja mota ya ɗauki hanyar zuwa gun aiki. Zuciyar shi sai zafi take mishi. Duk shi ya ja, gashi nan Zubaida baiwar Allah bata je bata gani ba. Wata can daban ta zage da sanadin shi. Matar da ko ya bakanta ranta take ƙoƙarin ta faranta mishi, amma ita yar zafin kai tun bata shiga gidan ba take jin za ta fara zagar mishi mata a waje kuma ya mata uzuri. Wani irin gigitaccen hon ta dinga saki sanda ta isa daidai katafaren gate ɗin gidan nasu. Mai gadi da sauri jiki na rawa ya buɗe mata, ya fusgo motar ta ciki. Bata ko daidaita fakin ba ta kashe motar a fusace ta nufi cikin gidan nasu. Da yake safiya ce babu kowa a falon, shiru sai tashin sassanyen kamshi da sanyi da kake ji. Ta haye sama inda ɗakin ta yake, a guje da kafa ta harbi ƙofar ɗakin ta shiga ta faɗa kan lamtsatsen gadonta. Sai lokacin ta saki kukan da tun ɗazun take riƙe da shi kamar wata 'yar yarinya, ta dinga birgima tana harba kafa. Wannan kenan. To ko da suka fice, ƙara gyara duk inda ya dace ta yi ta wanke na wankewa, ta da falo ta kunna kallo, ta ɗan kwanta saman kujera. Ba wai kallon za ta yi ba, tana so ya ta ɗan ba wa zuciyarta dama ne, tana so ta yi wa kanta Kuma yi wa Jabir adalci ta kuma gyara wata barka da take niyyar kutso mata kai a cikin gidan aurenta. Har kullum tana tunanin da me ta rage Jabir. A zuciyarta tana jin kamar Jabir ba zai biye ya zama shashasha kamar shashasha ba, kamar ba zai biye mace har su saɓi Ubangiji ba. Wata zuciya kuma tana nusar da ita kai da mace kamar abin shiri ne, wata kuma na sanar da ita ɗan namiji ba shi da tabbas mai dan musamman ma idan a harka ce ta mata. Ta ɗan dafe kanta, ba ta son bawa kanta wahala, amma duk da haka dole da za ta san abin yi. 12 daidai ta nufi kicin don haɗa lunch. Yara sai biyu suke isowa gida. Da an tada sai yake zuwa ɗauko su, shi ma lokacin ya tashi aiki, sai su wuto gida ga baki ɗaya. Jabir a wajen aiki shi ma bai tsine na uwar komai banda tunani, sai yake jin kamar bai kyautata wa Tahsina ba, kamar ya zarce a ce mace mai aji yar gayu kamar ta, duk da mazan da ke binta ta ce sai shi, amma shi ya watsa mata ƙasa a ido. To amma ya haɗa hada laifinta, me ne wani biyo shi har gidan shi kuma? A fida batun Zubaida, me mutane za su ɗauke shi a gan shi da mace kuma a ƙofar gidan shi? Zubaida ya san mai fahimta ce da uzuri, tabbas za ta fahimce shi, amma ko yaya ne ba za ta ji daɗi ba. Shi kuma yanzu duk abin da zai shigo da zai bata ɗan zaman lafiyar nan da suka fara ba zai so shi ba. Haka ya dinga ɗaukar waya da niyyar kiran Tahsina ɗin, sai ya ajiye ja tsaki, ya tabbata za ta neme shi. Idan ta kawo kanta sai ya nuna, sai sannan kuma sai ya nuna mata kuskurenta idan za ta iya tarayya da shi. To idan kuma ba za ta iya ba, babu dole ta kama ya taka mata birki. Saboda haka Allah ya haɗa kowa da rabon shi na alkhairi. Idan shaɓaɓar shi, shi kanshi ya san ya dai faɗa ne, amma ba zai fara cewa ma zai rabu da Tahsina ɗin ba, ya dai faɗa ne kawai. Amma duk da haka sai dai ta fuskanci abin da ta yi bata kyauta masa ɗin ba. Ba ƙaramin kuka ta ci ba, idanunta suka yi luhu-luhu. Dama abu ga mai idanu kuma a taƙaice ta kanta ba za ta iya faɗar abu ɗaya da ya tsaya mata a rai ya sa ta yin kukan ba. Ta san Jabir bai yi ƙarya ba, duk abin da ya faɗa. Da a ce matar shi ajiyan ta da ta fice bai neme ta ba har ya kai wannan daren, to tabbas sai an yi abin da ba zai faɗi ba. To abin da aka faɗa mata akan Zubaida a ɗan binciken da ta saka aka mata ba tare da shi ɗin ya sani ba, a jiya sai take ganin ai Zubaidan wawiya ce, bata ma kai matsayin da Jabir zai tsaya ya rarrashe ta ba. Tana buƙatar jin muryar shi bayan sun rabu. Sai ya zama laifi kuma dan ta kirawo shi, sai kuma ya ki ɗaga wayar ta. Ta kasa jurewa kuma ta biyo shi, tsabar ya same ta sai ya gaggasa mata maganganu kuma san ran shi. Ta ki ba zuciyarta dama da za ta sanar da ita gaskiya cewar bata kyauta ba, bai dace ta bi Jabir har unguwarsu ba. To amma ai ba laifinta ba ne ba, laifi ne na zuciyarta. Sannan so sai ya zama laifi kuma. Bata tunanin Jabir da matar shi za su bata mata rai ba ko kusa, ashe wasa take. Amma idan sun san wata, ai ba su san wata ba. Zubaida idan bata yi da gaske ba sai ta yi kukan son ganin Jabir da idanunta, amma ko inuwar shi ba za ta gani ba. Ta ja kafa ta tashi ta toilet tare da tsaye gaban mirror din da ke toilet din, tana kallon da idanunta suka yi ciki, fatar saman idanun ta kumbura. Ta cije leɓe, wai ita da maza ke kukan kukanta so su, yau ita ce ta da kuka akan wani kaskantacce a cikin manemanta. Ta gyaɗa kai kurum ta wanke fuskarta, tana ayyana abubuwa da yawa a cikin zuciyarta. Da misalin ƙarfe 2:06 ta ji ƙarar buɗe gate, ta yi wankan ta tsaf da ita, ta shirya yar caras, kai baka ce ita ce take da yara har uku ba. Jikin Zubaida mai kyawu ne kuma ba ta wasa da gyaran jikinta, shi yasa fatar ta take kwance lillis a jikinta, komai ya mata cif a jikinta. Ga falon da ke tashin sassanyen kamshi. Ta kunna AC amma ta rage ƙarfin ta, duk da labulayen ɗakin a sake suke, sai yar blue light da ke dan haskawa a falon. Sai madaidaicin falon ya ba da wani irin yanayi wanda idan ka shigo sai ka ji kamar kar ka fita. Da gudu yaran suka turo ƙofar suna kwalla mata kira, fuskarta da madaukakin murmushi ta tarbe su. Tun daga bakin ƙofa ya tsaya yana duban ta, ba ƙaramin kyawu ta mishi ba. Ga yanayin da falon ke badawa tun kafin ka shigo. Ya tsaya daga yana ta musu pictures ita da yaran. Shi kanshi dai ya san ƙarfin hali yake, amma zuciyar shi cike take tab da kewa da tunanin Tahsina, wacce yanzu kuma miss call ɗinta bai gani ba. Shi kuma ya kasa kiranta. Ta tura yaran ɗakin su je su cire kayan makarantar su, su yi sallah su fito. Ta ƙaraso inda ya kafe yana ta jifanta da murmushi. Tun kafin ta ƙarasa ya ware mata hannuwan shi. Da sauranta ta ƙarasa ta faɗa ƙirjin shi, mata kyakkyawan masauki. A tare suka sauke ajiyar zuciya yana ta sansanin ƙanshin jikinta, ya ce, "Anya ba ƙwangi a cikin lamarin nan? Dube ki fa ya ciras da ke fi billah, waye zai ce kin haifi sa'ira? Ni kan bawan Allah ga nan kai da gemu duk furfura, wayyo Jabiru." Ta fara ƙyalƙyala dariya tana ɗan dukan ƙirjin shi, ya ɗan sha murya yana ci gaba da faɗin, "A'a, ya da dariya kuma? Ai gaskiya na faɗa, dube ki fa ki dube ni, gaskiya mu je ciki a faɗa min sirrin nan." Tana runguma a ƙirjin shi suka nufi ɗakin tana faɗin, "Ba wani sirri fa, idan ma akwai shi to kai ne sirrin." Ya girgiza kai. "Na ƙi wayan nan sam gaskiya, kilan dai idan na fita akwai abin da ake ci, ni ba a tuna da ni, bare kuma a rage mu." Suna ta rahar su har ta taimaka mishi ya dan watsa ruwa, ta fito ta bar shi a alwala a nan ɗakin yi sallah. Yana cikin yin sallah sai ga kiran wayar Tahsina. Jabir gaban shi ya faɗi, yana so ya dan waiga ya ga idan Zubi na kusa da wayar. Haka nan zuciyar shi ta bashi Tahsina ce. Sai da burce Zubaida kamar haka nan.
Ta ji ba ta son ganin mai kiran tunda Jabir ya fara ɓoye ɓoye mata. Ba ta son zura kanta a cikin al'amarin shi, tana gefe yanda komai zai biyo baya ba zai shafe ta ba. Shi ya sanya kuma tsowa ma daga inda take ba ta yi ba. Da ya tabbatar da cewa bata saka mishi ido akan lamuran shi ba. A ji a haka din yanda ya zaba. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.